To fa, labari da ɗumi-ɗumin shi. Za a iya cewa gwamnatin CNSP ta amsa kiran al'ummar ƙasar Nijar na dakatar da wasu manya-manyan kafafen yaɗa labarai guda 10 na ƙasar Faransa, wanda za ku ji sunayensu a cikin wannan bidiyon da muka shirya muku. A ranar yau 9 ga watan Mayu na shekarar 2026 aka ga wata sanarwa wadda ta fito daga gwamnatin ƙasar Nijar wadda ke cewa an dakatar da wasu manya-manyan kafafen yaɗa labarai guda 10 na ƙasar Faransa daga aiki a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan mataki ne wanda al'ummar ƙasar Nijar da dama sun sha kira ga gwamnatin ƙasar Nijar dangane da irin waɗannan kafafen yaɗa labarai suna yaɗa wasu labarai wanda ba sa kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Za ku ji kuma dalilan da ya sa gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da dakatar da waɗannan manya-manyan tashoshi. Za ku ji kuma waɗanne tashoshi ne aka dakatar a cikin wannan bayanan namu. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, kuma kar da ka manta ka faɗa mana ra'ayinka dangane da wannan sabon mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na dakatar da wasu manya-manyan tashoshi guda 10 na ƙasar Faransa daga aiki a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A cewar wata sanarwa da aka karanta a ranar jiya a gidan talabijin na gwamnatin ƙasar Nijar, inda gwamnatin ƙasar Nijar ke zargin cewa wannan kafafen yaɗa labarai suna yaɗa wasu labarai wanda za su iya tayar da hankali a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Za su iya kawo matsala dangane da zaman lafiyar al'ummar ƙasar Nijar, za su iya haddasa rashin haɗin kan al'ummar ƙasar Nijar, za su iya tayar da rikice-rikicen ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Sanarwar ta ci gaba da cewa wa'innan kafafen yaɗa labarai idan aka bar su suka ci gaba da aiki za su iya kawo cikas a tsarin mulkin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin mu ambato muku sunayen jerin kafafen yaɗa labarai wanda aka ambata a ranar jiya, wanda aka ce an dakatar da su ga aiki a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Daga cikin kafafen yaɗa labaran da aka dakatar akwai babban gidan yaɗa labarai na ƙasar Faransa wanda aka fi sani da France 24. Sannan kuma akwai Radio France International. Na ukunsu kuma shine Agence France de Presse. Sai kuma babban gidan jaridan nan wanda aka fi sani da TV5 Monde. Akwai kuma babban gidan jarida shi ma wanda aka fi sani da TF1 Info. Sannan kuma akwai wani gidan jarida wanda yana yawan yaɗa labaran ƙasashenmu na AES, shine wanda aka fi sani da Jeune Afrique. Sannan akwai Mediapart. Wa'innan suna daga cikin manya-manyan gidan jaridun da suka fi ɗaukar hankalin al'umma na ganin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta dakatar da su daga cikin guda 10 wanda gwamnatin ƙasar Nijar in ta dakatar. Abin da ya sa muka kawo muku sunayen wa'innan manya-manyan gidan jaridu, su ne wanda aka fi sani kuma aka fi saurara a cikin ƙasashenmu na Afirka, ko mu ce a cikin duniya ma baki ɗaya. Wa'innan ƙasashe ko mu ce wa'innan gidan jaridu suna yawan kawo labarai wanda duk wasu labarai wanda ba masu kyau ba ne a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suna daga cikin gidan jaridun da suke kawowa ba tare da sun tantance labarin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar abin ya inganta ko bai inganta ba za su kawo shi. Sanarwar ta ci gaba da cewa dokar dakatarwa ta fara aiki nan take kuma ta shafi tauraron ɗan adam da kebul da shafukan intanet da kuma manhajoji na wayar salula. Ma'ana dai irin waɗannan manhajoji da ake aiki da su na cikin wayar salula wanda za ka iya ganin application na France 24 ko kuma RFI ko kuma Jeune Afrique, wannan doka har da su ta shafa, ta dakatar da su daga aiki a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan mataki na zuwa ne yayin da dangantaka tsakanin Nijar da Faransa ke ci gaba da yin tsami bayan sauyin mulki da aka yi a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A ƙarshe dai za ku iya faɗa mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na dakatar da waɗannan manya-manyan kafafen yaɗa labaran ƙasar Faransa har guda 10 daga aiki a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Bayan kammala sauraron wannan labarin, a yanzu yanzu Idrisa Madaki ya saki wani faifan bidiyo inda yake kira ga matasanmu na Jamhuriyar Nijar da cewa su tashi tsaye. Ga dai cikakken bidiyon. A yanzu yanzu ne da minti 10 ya saki wannan bidiyon. Muka ce za mu kawo muku shi domin jin wannan kira da Idrisa Madaki ya yi ga matasanmu na Jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon nan, a sha kallo lafiya.
Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kun sani, yau ina ɗauke da ɗan jawabi wanda nake son isar ma matasanmu na Nijar baki ɗaya. Mun riga mun ɗauki alƙawali, duk lokacin da mun ga wani wanda yake son ya zo ya yaudari matasa da wasu maganganu na ƙarya.
Da wasu maganganu na shirye-shirye, to insha Allahu za mu fitowa idan muna da masaniya a kansu mu gaya ma matasanmu. Kamar yadda kun ka sani, akwai wata yarinya nan wadda ta yi bidiyon da harshen Faransanci, wadda take tare da su Ingade, wadda aka ce ma Safiya. Wannan ta zo ta yi ta bartse-bartsen idanu, tana maimuye-maimuyen baki, tana ta iyawa dangance da sun yi ƙungiya, ta ce ƙungiyar da ba a san inda take ba. Zano ƙasashenmu cewa da Mali da Niger da Burkina duka akwai mutanensu da ke cikin wannan ƙungiya tasu. Sai dai littafin da ta buɗe ta yi bayani cikin shi, wannan littafi mu ne ɗalibai na farko da an ka ba shi, mu ne mun ka zo mun kai karanta ma mutane shi, kuma mu ne mun ka komo mun ka nuna ma mutane ke cewa ga abin da aka nuhi. Yarinyar nan ta yi maganganu, cikin maganganunta ta ɗauko zancen abin da danganci man fetur. Ta ce wai saboda man fetur ne, ta ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, ta ambaci kuma sunan Mahamadou Issoufou, ta ce saboda man fetur ne suka yi juyin mulki cikin ƙasar Nijar. Yarinya, wanga littafi mu ne an ka ba shi tun farko mun kai karatun shi, mu ne mun ka zo muna bayyana ma mutane shi. Matasa, ina son idanunku su buɗe ne sar, ba dan komai ba ne nake magana, ba dan ita ba ne in maida mata martani, sai dan in isar da matasan mu saƙo su gane abin da ake nufi. Harkan man fetur kin nan da kun ka gani, su suna ta kuwa kanta sun ƙi bari digi digi digi. Al'amari ne wanda shi Bazoum da matar shi duka ƴan uwansu ne sun ka kawo abin da ya danganci arzikin man fetur na al'ummar Nijar, sun ka sa a wuraren nan duka kaf sun ka mamaye duka. Alhali arziki na ƴan ƙasa na al'ummar Nijar ne. To kun ji dalilin da yasa an ka bugo wannan littafi na a zo a ɓata ma mutane tunani da ƙarfi da yaji na cewa ai saboda man fetur ne an kai kaza, an kai kara, an kai itace. Abin da nake so ki sani ke yarinya, shi mai dalili da yake bawon ku ne kun saye shi, ku turo shi tun da shi na zuwa yana fassara muku. Ya zo ya gaya muna dangin shugaban ƙasa mai daraja mai girma cewa da babban Janar Abdurrahman Tchiani, mutum nawa an ka kai abin da danganci harkar man fetur da kike cewa saboda man fetur ne ya zo. Man fetur ai na ɗan Nijar ne baki ɗaya, na al'ummar Nijar ce. Ba na fami guda ba ne yadda ku kun ka yi, yadda kuma abin da ya tsone muku ido kenan kuke duk ganin abin da kuke da ƙarfi da yi sai kun zo kun ka hitina don daɗin nan da kuke ganin an amshe muku, ku ba ku gaida ba, dole sai an maido muku shi. Ku zo ku gaya mana ƴan uwan shi nawa ya kai abin da danganci harkar man fetur, babu. Wannan shine zai nuna miki da cewa ba man fetur ya kawo shi ba. Man fetur abin da CNSP kan kanta ta gayi kuma shine a saman hanya, kuma shine a saman tahiya na al'ummar Nijar ne, kuma al'ummar Nijar za su ci unhwanin shi. Ba wata ƙabila ba ko wani fami, a'a, na al'ummar Nijar ne man fetur, kuma al'ummar Nijar za ta ci unhwanin man fetur. Ba a ɗauko wani can daga uwa duniya ba a zo a kawo shi ya mamaye, ya kawo ƴan uwansu daga wata ƙasa duniya su zo su kwashe arziki su ba al'ummar Nijar cikin talauci da ƙangi na wahala da an kasata. Ke ce wai tsaro bai dame su ba sai dai kaza kaza.
Waɗannan littattafan duk shi ne mu an kai ta bamu mun ka karanta, kuma mun gaya mu mutane, kuma matasa da yawa sun sani. Yau kowa ya ga irin gudunmawa da ƙoƙarin da suke na suna yi ita CNSP don ta ga ta kawo kwanciyar hankali, kuma ana nan ana cin nasara. Ai masu kan hare-haren mu ku ne ke kan hare-haren, kuma ku ne ko koma cikin media kuna bidiyo kuna magana mana. Wani ne? Ai ba wani bane. Ba wani bane. Latti zan ga namu na ƙasa ga babu shirin da ba ku da dama musu. Babu shiri da tugga da makirci wanda ba ku da dama musu, kuma ba ku san wani abu ba. Billahi lazi ina nan ta duk sai kun yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Duka waɗanga laccizawa mutanen arziki da sun kai ma al'ummar Nijar aiki, sun kai ma al'ummar Nijar tsaye, kuna ta zagin su, kuna cin mutuncin, sai na zo bayan ɗaya na ɗaya na hoshin baki duka irin kulli da makirci da ƙarye-ƙaryen da kuke nan kuna ɗarma musu cikin ƙasar ta Nijar. Saboda mun gaya muku wannan zance ya ƙare, tun da kun riga kun nuna muna kowane tsuntsu kukan gidansu ne ke, to kuma wannan zancen na ku zo ku yawo da hankalin mutane ya ƙare. Ke ce wai shi Bazoum mai gidan Cani na yarinya. Shugaban ƙasa Cani soja ne, ƙasa shi ce ke ma aiki. Kuma ko da shi wanda kike cewa ya zo fale ya iske shi nan cikin falen, ƙasa ce ke ma aiki. Ba ɗan mutum bane yake ma aiki, ƙasar shi ce da al'umma shi ke ma aiki. Saboda wannan ne yake zamne. Saboda wannan ne yake zamne. Kenan matasan Nijar, abin da nake son ku sani a taƙaice, abin da nake son ku gane, duka wanga abun da kuke nan kuke gani suna zuwa suna ta magana don ku kyamaci naku ne, don ku kyamaci naku ne. Kun taɓa jin nasu duk ɓannar da nasu da yi? Kun taɓa jin su suna faɗi, suna ɓacin, suna kama sunan shi? Kun taɓa ji? To shi ne nake son matasa ku buɗe idonku, ku bar barin kuna ana sa ku gaba kuna zagin dattawanku masu kishinku, masu son ku, masu son ƙasarku, masu son al'ummarsu. Wasu tsirarrun mutane su to su ta juya muku tunani, kuna cin mutuncin, kuna ɓacin. Ku bar ɓacin dattawanku. Dattawan nan masoyanku ne. Dattawan nan ba ku san gwagwarmayar rayuwar da sun kai ba kan a kawo nan, kan Nijar ta zo nan yau inda muke. Kenan ku ƙara buɗe idonku, ku bar barin mayaudara su zo suna yaudara ku, don su zo kuma su ƙara kaɗa ku cikin wata masifa. Su ƙara kaɗa ku cikin wata masifa. Ku bar bari. Kenan abin da zan cewa, mu tashi daga barci, kuma insha Allahu za ku ji bayani in Allah ya yarda da bakina. Ke kuma yarinya ke Safiya, in gaya miki, ke da ke zuwa ki iya nuna ma mutane cewa in kana biyan mutum za ka bi shi ne ido ruhe, kakka gwabce mishi. Ai shi in kin da yake dan uwanki ne, kin aza hoton shi ta nuna soyayya ku ƙarara ga hili. Ba ta ku bakwai ya kai ki Najeriya ba an ka ƙara miki ɗuwayya ko ba ke ta ba? To dan mi ke rabu da shi ki komo da ingadan? Matasanmu na Nijar, abin da nake ce muku, ku ƙara falka daga barci, ku buɗe idanunku. Salamu alaikum.